Allah ya albarkaci yankin kudancin Kaduna da yawan ƙabilu masu tarin al'adu, abin sha'awa da adana tarihi. Wannan ya sanya shekara bayan shekara wasu daga cikin ƙabilun ke gudanar da bikin baje kolin al'adu. A wannan shekarar, al'ummar Ninzo da ke ƙaramar hukumar Sanga sun gudanar da bikin baje kolin al'adunsu domin nuna wa matasa 'yan bana bakwai irina. Shirin Gani Ya Kori Ji ya kawo tsarabar yadda bikin ya kasance.
Bikin al'adun Ninzo wani tsohon biki ne na haɗin kai da nuna al'adu wanda ake gudanarwa a ranar farko na watan Mayun kowace shekara. Yana haɗa 'ya'yan Ninzo maza da mata tare da baƙi daga sassa daban-daban, inda ya ja hankalin ƙabilu daban-daban wajen nuna al'adunsu.
I'm giving this cultural troupe 5 minutes and then we can start the program. 5 minutes.
An san mutanen Ninzo da jarumtaka, noma da ƙwarewa wajen farauta, wata al'ada da aka gada tun daga kakanni zuwa 'ya'ya, yayin da suka nuna bajintansu a wannan baje koli mai ƙayatarwa. A cikin wani saƙo, wakilin gwamnan jihar Kaduna, Audu Ado Dogo, ya yaba wa al'ummar Ninzo bisa ci gaba da raya waɗannan bikin al'adu har zuwa yanzu, tare da tabbatar musu da samun goyon bayan gwamnati.
Irin wayannan bukukuwan nan zai ba 'ya'yanmu haɗin kai, zai kawo mana zaman lafiya da wayansu abubuwa, tunda muka duba lokacin da muke abubuwa na gargajiya an fi zaman lafiya, da yanzu da abubuwa suna canjawa saboda rashin tarbiyya na yara wanda ba a yi irin na da, shine muke samu matsaloli da yawa a irin wannan lokaci.
Mu haɗa kanmu da gaba ɗaya, mu tabbatar cewa mun yi abin da za mu inganta kasan Ninzon gaba ɗaya. Mutum ɗaya bai iya yi, amma muka haɗa hannayenmu gaba ɗaya, na tabbatar ga Allah za mu ci nasara.
Irin wayannan al'adu ne iyayenmu suka dogara ga sun zo na lafiya da makwabtansu. So wannan darasi ne da za mu koya.
Wannan buki yana da kyau a riƙa yi a lokaci-lokaci, saboda yana iya kawo mutane wanda za su taimaka da buƙatun da ita ƙasar take nema. So ina kira ga mutanen Ninzo wanda suka yi tuwon gauri da su ci gaba da haɗa kai kamar abin da muka gani yau ɗin nan.
Da mu dawo da hankalin mutane a gida, a tabbata wannan da za a fara noma, da ruwa ya fara yanzu na kuma da fara noma. To mukan zo mu yi addu'a yadda ruwan zai fara, kuma yadda wannan zai taimake a mutane har su sani zance noma. Kuma yadda muka gani yanayin duniya ta canja.
Shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar Ninzo na ƙasa ya bayyana cewa ana gudanar da bikin ne domin maraba da damina, yana mai cewa manufarsu na bana ita ce na haɗa al'adu da muhalli domin kare muhalli daga duk wani aiki na cutarwa.